أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa, wanda ya ƙaddari rayuwarmu da kawowa wannan marece mai albarka na Asabar, wanda aka faɗi tarihinsa cikin watan Rabi'ul Awwal 6, hijira ta Sayyidul Wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, 30 ga watan Agusta 2025 miladiya, kamar yadda ake faɗa. Gashi Allah ta'ala da ikonsa da ƙaddarawa ya ƙaddari rayuwarmu da kawowa wannan lokacin, kuma jagoranmu, uba malaminmu, a Sheikh Muhammadu Thani Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, ya jagoranto wannan ƙungiya mai albarka kamar yadda ya saba don gabatar da wa'azin musulunci a wannan nahiya tamu a cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi, waton ainihin tarayyar Najeriya. Muna fatar, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa malam albarka a rayuwarsa, ya ƙara masa imani, ya sa ya gama lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙan iyayenmu mahaifa waɗanda suka yi mana tarbiyya ta musulunci, suka ɗora muka karatun addini, Allah ya yi musu rahama. Allah ya ji ƙan magabatanmu sahabbai, tabi'in, tabi'ut tabi'ina da malaman sunna na kowace jiha da nahiyar duniya, musamman mujaddidi a Sheikh Uthman ibn Fodio da ƙane ne Malam Abdullahi Gwandu da ɗiyansu da almajirai da dukkanin waɗanda suka taimaka musu yaɗa addini. Allah ka yi musu rahama kuma ka ƙara ma gidajensu albarka da ɗaukakan musulunci. Allah ya ji ƙan a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, babban malami na musulunci a wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma, kai da duniyar musulmi. Allah ya ji kansa. Ya ji kan malamin malamanmu a Shehu Ismailu Idris Zakariya, mu'assisin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ya ɗayyaba zuriyar malam, ya yi masa albarka a bayansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan malaminmu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya sa ya huta. Shi ko malam muna ƙara jaddada addu'anmu zuwa gare shi, Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa basira a cikin karantar da addini, ya taimaki mataimakan malam matakin ƙasa har ƙasa. Alhamdulillahi, mu ƙarin farin ciki muke cike da shi cewa Allah ya ƙara ɗaukaka wannan addini na musulunci a wannan lokacin da wannan nahiya tamu mai albarka, tsohuwar jihar Sokoto. An yi wa'azi na ƙasa da ƙasa a jihar Sokoto, kuma gashi an biyo da shi wannan daula ta musulunci, ko kuma a ce wannan nahiya. Waton an sani kamar yadda Sheikh Hamza ya ce, Malam Abdullahi ƙane ne ga mujaddidi Shehu Usman, kuma shi ya bashi wannan nahiya, ya ce ya riƙa ta domin ɗaga addini. Allah ya yi musu rahama. ‘Yan uwa musulmi, kowane fanni an yi muna wa'azi, abin da ya kamata kawai mu ƙara wa Allah godiya, mu tashi mu yi aiki da wa'azin nan. Amma kuma kamar yadda malam yake cewa, kowane fanni kuma a ja hankalin mutane su kula da haƙoƙokan da Allah ya ɗora musu. ‘Yan uwa musulmi, abokan zamanmu da Allah ya ba mu zama tare da su mata, akwai buƙatar mu kula da haƙƙinsu yadda ya cancanta riƙe haƙƙinsu. Haƙiƙanin gaskiya, saboda mu muna karantar da mata a makarantu, muna da sane da damuwar da uwaye mata suke ciki na irin riƙon tasku da walaƙanci da suke samu daga wasu maza. Jama'a, wajibi ne wa mutum ya riƙa matarsa da riƙon da Allah ta'ala ya ɗora masa. Allah ta'ala ya ce a riƙe mata da riƙo na kyautatawa. Kai hatta halin saki wa sai da Allah ya sa kyautatawa ciki. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
To ni ba son nake in hwada gehen sakin ba. Abinda nake so in riƙa maganar da aka ce fa imsakun bi ma'rufin, riƙo da kyautatawa. Ka riƙe matarka, iyalinka, ka yi musu riƙo mai kyau, ka ba su abinci na halal, ka ba su sutura ta halal, ka kawo musu abin da duk ya wajaba. Don haka abubuwan da wasu maza ke yi na barin matansu kara zube da rashin riƙa su riƙon da ya kamata, to wannan fa laihi ne mai girma, tun da umarni ne na Allah. Don haka mu kula da wannan ɓangare. Haka kuma abin da muke yi a wannan ƙasa da wannan nahiya tamu ya fa saɓa. Ita mata abukiyar zama ce. To kai ka tahi ka cin rani, ka tahi wata 3, wata 6 babu labarinka. Kaga akwai cin haƙƙi cikin wannan. Don haka ya kamata ka kula. In za ka yi tafiya wadda yake ta biɗar dukiya ce ko kuma biɗa, to ka yi ƙoƙari ka rage dogon zango, ka yi dawo gida cikin ɗan takaitaccen lokaci bayan abin da ka samo ka dawo da shi gida. Amma ka shantake ka tahiyarka wai ka tahi biɗa, har biɗa ta biɗe ka, wannan bai dace ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu sani Allah tabaraka wa ta'ala ya aza muna haƙƙe wanda ya wajabtar da kulawa. A cikin suratul Talaq, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan haƙoƙoƙan mata da kulawa da su. Menene Allah ta'ala yake cewa a cikin harko-harkon suratul Talaq? Askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Wannan addini namu na Musulunci addini ne zaɓi daga Allah, ya zaɓe mu da zama musulmi, kuma ya ba mu dokoki da shari'a wadda idan mun bi ta za mu samu rahama Allah tun daga duniya, kuma mu yi zama na sa'ada mu huta, kuma a lahira mu ainihin shige gidan aljanna da rahama Allah. Allah ya taimake mu. Mata suna da haƙƙin a ba su wurin zama, suna da haƙƙin a ba su abinci, suna da haƙƙin a ba su sutura, kuma suna da haƙƙin zaunawa a ba su shawara, kuma a ɗebe musu kewa. Allah ta'ala ce askinuhunna min haisu sakantum, ku zaunar da su. Ana maganan ma matan da an ka saka, balle wadda kana riƙe da ita da aure, wadda ma kan rabu da ita an ce kakka kore ta da gida. To ina ta ga ɗakin matarka yana ruwa ratatata, baka kula ba, ba ruwanka da gyara. To ya kamata mu kula da wannan. Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum, na halin da Allah ya baku da samun ku, irin abin da Allah ya wadata ka. An san Allah ya raba arziki daban-daban, yadda ya ba wani ba haka ya ba wani ba. Ta amma kai kuma min wujudikum ɗin nan, Allah ya san samun ka, in kai ƙasa da haka nan Allah ya sani. Wala tudarruhunna, Allah ya ce kada ku matsar, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, don ku matsar da su matan nan, ka bi mata hanya ta matsuwa da kuntatawa. Allah ya hana wannan. Gaba fa wa in kunna ulati hamlin, Allah ya ce to kuma matan nan koda an rabu da su, in sun kasance ma'abuta ciki ne, mace tana da juna biyu, menene fa anfiquhunna hatta yad'ana hamlahunna.
hatta yad'ana
Allah ya ɗora muku ciyar da su har su haihe cikunansu. To matar da ma kan rabu da ita, saki ya shiga tsakaninka da ita, amma tana da juna biyu, tana da ciki, to Allah ya ɗora maka kula da ita. To ina ta ga wadda ita ko sakinta baka yi ba, kana zaune da ita, kaga ba sai an faɗa ma ba, dole ka ciyar da ita. Wadda kan rabu da ita tana da juna biyu, Allah ya ce fa anfiquhunna, ku ciyar da su hatta yad'ana hamlahunna, har su haihe cikin su. Fa in arda'ana lakum, to bayan haihuwa kuma ai akwai shayar da yaron nan da aka haifa. Allah ya ce idan suka ɗaukan muku nauyin shayar da shi, fa anfiquhunna fa'atuhunna ujurahunna. Allah ya ce ku ba su jingar shayarwa. Wannan mas'ala ce mai zurhi a wurin malamai, yadda suka tattauna yadda idan ta maki a biɗo wani saboda shan nonon kilan yana zaman mata daɗewa ba ta samu miji ba, ita kuma tana son ta yi aure, sai ta ce to ga ɗanka, sai a je a nemi wani. To amma fa in arda'ana lakum, idan suka shayan muku da wannan ɗan, kaga sai Allah ya jingina ma uba ɗan nashi ne, ya ce fa in arda'ana lakum fa atuhunna ujurahun, ku ba su ladar jingar shayar wannan. Wa tamiru bainakum bi ma'rufin, Allah ya ce ku tattauna tsakankaninku da alheri. Matarka da ka saka aka ce ka yi zama da ita ku yi mitin da alheri, to ina ta daga wadda baka saka ba kuna zaune, kai dai komi kai an mai gida, sai dai kayan ke kaza, ba shawara, komi naka kai ɗai. Haba malam, shari'a Musulunci bata ɗauki wannan ba. Wa tamiruhunna bi ma'rufin fa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Idan aka samu cijewa ta riƙe sai kaza, ya ce shi ko bayyin kaza, to ai hanya Allah da yawa, sai a samu wata ta shayar da ita, ta shayar da wannan ɗan a biya ta. To jama'a, idan haka ne, to ina ta daga matarka ta aure? Don haka banda duka, shari'a bata yadda da mutum ya riƙa Tsale matarsa da bulala ba, yana ta dukanta. Ya amidu ahadukum ila imra'atihi fayajliduha jaldal abdi fala'allahu yudaji'uha fi akhir yawmihi. Don haka a kula da wayannan. Babu shakka iyaye mata suna da buƙata a kula da haƙoƙinsu, ku kuma ku zamo masu ɗa'a. Manzo Allah ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'alaha wa hafizat farjaha dakhalat jannata rabbiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.